Saratu, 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 Saratu. Eh, abban Saratu bai kyautawa, rayuwar barki yake nunawa. Ya zaɓi ta yin caca shi ne tsarin sai furtawa. Koda ya sami yan canji, sama gidansa bai badawa. Saratu ce ɗaya tilo ga rayuwar sai furtawa. Bai kula da iyali a gidansa kowa ya ganewa. Abban Saratu, abban Saratu, abban Saratu bai kyautawa. Saratu. Da akwai wani bawan Allah, wai shi babansa kwai shi da hali. San bai ƙaunar talaka, bai san talaka, kun ji wani hali. Sannan bai ɗaukar raini, bai san raini, shi ne hali. Shi ne halinsa, shi ne hali. Saratu, Saratu. Rayuwar duniya mai daɗi, wani sa'in ta zamba daɗi, ta saka ka shagalta in ka biya ruɗinta, zaka zama da karanta in ka fiye yin wauta, duniya ka bi ta wuyan.
Ke Saratu, karɓi ki siyo min gari. Rana ta yi sauri kake daɗe.
Rayuwar duniya mai daɗi, wani sa'in ta zamba
Abin da yake faruwa, mahasara sun jefi mahaifinki. Don gab da fara wasa, ƙwaƙwalwarsa sai ta juya. Ban dai san abin da yake faruwa ba, dai a buƙatar wata doguwar magana. A taƙaice dai kawai an cinye mahaifinki a wasa kawai.
Ikon Allah. Wani irin rayuwa ne wannan? Ɗanka ya ɓata, mutum ya fito ya ɗaga ido ya kalle ka yi maka banzan kallo? Ba zai gaya ma kalma mai daɗi ka ɗan sanyi a ranka ba? Wani irin kishi ne wannan? Kai Allah i wadaran kishi.
To da aka faɗi sai aka yi.
Eh, ai tafiya za mu da ke can wajen waɗanda suka ara masa kuɗin. Don su ba sa buƙatar wata mace. To jin haka sai wani ya biya kuɗin ya ce a kai masa ke.
To waye shi?
Mun je can kya ga koma waye.
Umma.
Na'am.
Na manta ban faɗa miki ba.
Ina jin ki.
Next week za mu fara registration na WAEC. Shi ne nake so don Allah in baba ya dawo ki faɗa mishi. Ya samu ya je ya biya min kuɗin jarabawa saboda kin ga ƙawaye na su Halima an biya musu. Don Allah ki ce ni ma ya je ya biya min.
To, in Allah ya yarda in ya dawo zan sanar da shi. Kar ki damu, kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki. Yanda kike da buri ki karatu, ni ma haka nake da buri, ina so in ga kin yi karatu, kin zama babbar likita a garin nan. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da dawowa. Sannu da zuwa. Amira, je ki ɗauko wa Alhaji abinci a kan durowa. Ko kuma bashi kawai zan je in ɗauko mishi da kaina. To, Alhaji sannu da zuwa. Bari in ɗauko miki.
Baba, sai da ni kuma kai baba.
Haba babana. Ai ni ma ban siyo ki ne ba balle in sai da ke. Saboda haka ke dai ki yi haƙuri, ba abin da zai same ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai jama'a, ji ne kamar hayaniya. Ba inda za, ina za ki?
Saratu ce, muryar Saratu nake ji mama a waje. Muryar Saratu nake ji a waje mama.
Inna lillahi wa inna
Muryar Saratu nake ji a waje mama.
Tsaya tsaya. Ina za ki je?
Yan Saratu nake ji mama, ki haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa?
Saratu. Ke.
Saratu.
Zo mu
Malam, ina za ku da ita?
Ya ce ji an wuce magana Shiga cikin mota wannan yake magana.
mijinki ke.
To, mu je mu barta da Allah, tashi mu je. Wanda yake faruwa ne?
Wai lafiya ne?
Ke, ko ba ki ji?
Inna lillahi wa inna Me ya faru?
Kai, barke.
Lafiya dai?
An ce ki shiga cikin mota, kina cikin wani ɗaya
mota, wani mota? A'a. Malam, wai wani mota, wani mota ba?
Zo ki shiga da Allah.
Me ne haka? Me ne haka? Me haka? Me kai? To me sai muku?
Ki tambaye mai gidan. Ki tambaye mai gidan. Ba ki ce ba? Ba ki zo ba? Ki zo ki ba ki ce ba?
Magana ba.
Sai sauran.
A'a, me sai muku?
Ki tambaye mai gidan. Ki tambaye mai gidan.
Farida, ina ke?
Gafara, gafara mu.
Saratu ma sai da ita kai Saratu. Malam, wanda yake faruwa ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar ku tafi da ita ne yau. Ku tambaye mai gidanku. Ku tambaye mai gidanku.
Wanda yake faruwa ne haka? Farida! Malam, wanda yake faruwa ne yau? Farida! Ki zo gida na gaya miki rufa mun asiri. Sai an gada harke ki cuce ni.
Malam,
Me ya faru haka?
Wanda yake faruwa ne?
Faruwa ne haka? Me ya faru baba?
Malam, kuma da bayani mu san me yake
Me yake faruwa? Me yake faruwa ka tafi da Saratu? Me yake faruwa?
Ai, ƴaƴan ka fara saida su? Ka ɗauke Maryam sai da ma Maryam ka ɗauke wannan?
Cinikin ta yayi. Ka yi cinikin Maryam ka zo ka yi na Saratu mai gida.
Ai shi dama haka rayuwa take. Ɗazu nan ta gama cin mutum tana mana kallon banza kan ina kukan Maryam. Yanzu ta fara akan Saratu ɗan adam kenan. Kaɗan ta ganin dai rayuwar duniya. Zo mu shiga ciki kar a sake kin bolo. Mu je gida.
Saratu.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Alis Dauda Adakawa, wanda aka fi sani da Malam Barau na daɗin kowa. Ina 'yan uwan mu'amalar mu. Muna masu farin cikin gabatar muku da wani ƙawataccen shiri mai dogon zango wanda aka yi masa laƙabi da Saratu. Saratu fim ne wanda zai ilmantar, ya nishaɗantar, sannan ya ƙawatar a cikin dukkan yanayin da mai halin kallo yake so ya gani. Fim ɗin Saratu an tsaya an masa kyakkyawan aiki wajen kala mai kyau da kuma tsarin ɗaukar. Don downloading da ma'amala da mu sai a tuntuɓi Ashiru AK da ke kasuwar waya ta Bata. Domin dillancin wannan fim namu ana iya tuntuɓar Ashiru AK a wannan lambobi kamar haka da kuma lamba kamar haka. Mun gode.
Haba baby, da ke fa nake ina ta magana kina ci.
Ji ne kana baby, ni kuma na san ni ba baby bace ba.
Ya kake mun haka ne?
Haba Khalil. Khalil, mene maka? Khalil, me yasa ka ɗauki tsana ka ɗaura min?
Kan faɗin garin nan babu gaye irina. Wayewa ko iya wanka ba za a nuna min ba.
Kai, sarki, ya haka ne?
Kutuma durowa. Waccan yarinyar ba Khadija ba ce.
Gaskiya ba kyauta ba. Kamar ya bai kyauta ba, ka san me ta masa ne? Ka ci sa wani sarki. An sa mana.
Ban taɓa son ki ba, kuma ba zan taɓa son ki ba.
Khalil, dan Allah kar kai min haka Khalil, ina son ka.
Iya wankanka ko kuma kuɗinka ba za su yi tasiri a zuciyata ba.
Ki Allah yi mutane shiru. Na ce ina son ta, ta ce ba ta so.
To, sai ka rabu da ita.
Rabu da ita?
Eh mana, ana so dole.
Ni da ita so dole.
Haka ne abokina, so dole.
Ka sani Ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. Kuma ka ci gaba da biyo ni. Wallahi, wallahi sai na yi ma rashin mutunci.
Ni fa gani nake ma kamar yanda nake son ki ba kya so na.
A'a wallahi, ai in gaya maka ni a yanzu ma ban ga kamar ka ba.
Wai wace Khadija kake nufi? Kadibi wai?
Ka basar sarki kan mata da ankara ta gane cewa. Saboda ka gane yau za a yi ta
Lallai kam. In dai har ba za ki so ni ba, to ba za ki taɓa son wani ba. Dan duk wanda na ganki da shi, zan yi gaba da shi. Ki sani, ni da ke so dole.
Saratu.
Hajiya, wannan abincin duk da ban fara ci ba na san dole ma zai da. Hajiya, wani Allah ba. Wani na da yi da wannan abincin. Mai ƙayatarwa. Ina cin abinci gaba ɗaya na tuno lokacin kina ango kina amarya hajiya.
To ai abincin nan ba ni na dafa ba. ‘Yarka ce ta dafa.
Mai kina nufin Amira? Allahu Akbar. Allah Amira ke kike wannan girkin? Ai shi ya sa kika ga tunda ta iya girkin nan. Ai abun ki ta koya. Ai duk wani girki da za ta iya abun ki ta koya. Ai hakan ne ma ya sa nake so a ɗaura mata aure. Ɗan gidan Alhaji Usman. Wallahi da zai zuwa. Ina ai ba za ta kunya ba. Ta iya girki.
Aure kuma?
Ai yaro ya zo ya same ni mun gama magana. Na ce masa ba matsala. Shi ma mun yi magana da mahaifin nata. Na ce bari idan yaya na ya dawo sai a zo a yi magana a wuce. Ai ba matsala ba ne ba.
Baba aure kuma ni nake burin na zama likita. Kuma yanzu ga shi registration ma za mu yi. Ni da ƙawayena ma muna da buri ba.
Ke har ina magana kina magana saboda ba ki da kunya? A ina ruwa da ƙawayenki? Har kina wani magana wai ke da ƙawayenki wai likita za ku rawa bangon da za ki rawa ba likita ba. Ke ina magana kina kurin da idanuwa. Eh wallahi laifin ya kuki ne mana ya ina magana da yarinya tana lamun da magana. Ai ta na same ku da ita kuna ban san me kuka tattaunawa ba. Wallahi ki kiyaye ni hajiya. Kwanan nan fa na fa fara ganin wasu abubuwa fa a game da ke fa.
Malam ka samu a duhu ka gaya mana me yake faruwa ne.
Wallahi, tallahi mai gida ban taɓa tunanin za ka yi min haka ba. In ta ƙwaya ɗaya, saboda kaga ita kaɗai na ba ka ɗauke ta ka je ka sayar da ita. Ni wallahi tallahi daga yau zama ni da kai ya ƙare ka sayan min da Saratu. Wallahi yanzu haka ma Maryam batan da ta yi wallahi kai ka je ka sayar da ta. Maryam ma wallahi sayar da ita. Ke ma wallahi in za ki zauna ki tunani wallahi ki zauna ki tunani. Ni wallahi ba zan ƙara zama da shi ba kuma aure na ni da shi wallahi ya ƙara. In za ki zauna da shi ƙara ma ke ma ki fita wallahi ki je ki nemi aiki.
Malam dama biri yayi kama da mutum. Na maka magana akan Maryam kace in ƙyale ka. A sai ita ma ɗaukar ta kai ka saida ta. Haka ka zama? Haka ka zama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam cacar ta ƙare. Malam ni dai. Ni dai.
Ka ga tafiya. Ke ma ki gama cacar bakin da shi. Wallahi tallahi kar ki zauna da shi domin wata rana mu zai yi ciniki muna zaune cikin gida a zo a tura mu a mota. Tunda ƴaƴan shi wanda ya haifa da cikin sa yana kallo ya saka su a mota. Yanzu Saratu shi kenan da ita da Maryam wallahi ba zan zauna ba.
Kin ji wani sabon gulma kuma. To har sai kin gaya min tafi? Zaman ki nake yi? Ɗazu ya gama cin mutunci na yanzu kin ji wani magana. Malam, ni dai. Sai dai kuka zauna da babanki, amma ni kam tafiya na. A Farida.
Mama ki haƙuri.
A Kar in miki cika, cika, cika ko zan yi haƙuri ban ni in tafi tukunna. Saboda zama da wannan bawan Allah ba zai yiwu ba.
Tunda kika tafi ya zan yi?
Cacar ba ta
In kuka tafi duka ya zan yi? Ku yi haƙuri dan Allah, ku yi haƙuri.
To in tafi baki ba gele kenan.
Ki yi haƙuri.
To ban gele ka a zage ka ce mama ki da yawa to ban gele na.
Ba ni haƙuri, ki yi haƙuri mama.
To ba ni na haƙura, ba ni na haƙura, ba ni na haƙura, ba ni na haƙura.
Ki yi haƙuri.
Zan ɗan yafa a Ba tafiya
In kika tafi ya zan yi zan yi kika tafi. Kika tafi kika bar ni ya zan yi mama? Kika tafi kika bar ni ya zan yi mama? Ki haƙuri. Kai ma baba. Allah. Mama dan Allah ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
So kike in mare ki?
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Mama dan Allah kai ki tafi mama, ki yi haƙuri.
Na bar maka gidanka, na bar maka ƴaƴanka.
Mama ta Allah mama ki yi haƙuri.
Ka je ka yi
Abban Saratu bai kyautawa, rayuwar barki yake nunawa. Ya zaɓi tsayin caca shi ne tsarin sai furtawa. Ko da ya sami yan canji, sama gidansa bai badawa. Saratu ce ɗaya tilo ga rayuwar sai furtawa. Bai kula da iyali a gidansa kowa ya ganewa. Abban Saratu, Abban Saratu, Abban Saratu bai kyautawa. Saratu.
Barka zuwa.
Kuma gaskiya nake gaya maka. Wallahi wallahi ga ba ruwan shi da harkan mata.
Wai me yasa kake abu ne kamar ƙaramin yaro? Ai ba a shaidan namiji akan mace. Da Allah lokaci yana ƙara ja. Yanzu nan sai ka ga dare yayi. Mu je ka raka mu wajensa da Allah.
Ba za ka gane ba. Gani kake kamar ba na so na haɗa ka da shi. Amma shigo mu.
Yawwa. Shikenan yayi.
Ka gane da ke zauna a nan.
Dan Allah ka yi haƙuri. Abin da nake so da kai shi ne, ita rayuwa a sannu ake binta. Domin babu wanda ya san me yanzu zai faru, ballantana gobe. Ka kasance mai yafiya a duk wani abu da aka yi ma na rashin kirki. Domin in kai haka, kai ma Allah zai gafarta maka duk wasu abun da ka yi na kurakuranka. Miliyan nawa ne kuɗin?
Miliyan 5 ne.
Ok. Mujahid, bari ka tura mai miliyan 10.
Ka yi haƙuri oga. Ko miliyan 100 za ka ban, baka burge ni ba. Saboda so nake karama mun abin da mahaifinta yi min kawai shi ne.
Ka yi haƙuri gaskiya. Badar baya neman mata.
Ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Ka ganta ko da sau ɗaya ne, na san za ta yi ma.
Hey! Kallaci mutane da fuskarki.
Daga kanki mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mutanen Najeriya maza da mata, ku marmatso, ku marmatso, ku fita, ga bonanza ta same ku. MTN data, Airtel data, Glo data, Nine Mobile data. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Sunana Hajara Aliyu.
Data ce muke siyarwa, ina masu buƙatar su zama agent ɗinmu. So kuna so ku yi rijista da mu?
Za ku yi tuntuɓar mu a website namu kamar haka.
cropcitysub.com.ng.
Ga masu son zama agent ɗinmu, muna siyar musu da data akan farashi ₦215. Ga masu sari ɗaiɗaiɗaiɗai, muna siyar musu akan farashi ₦270.
Za ku iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu kamar haka.
Ta WhatsApp ko da ta kira ne, za ku samu abin da kuke son Allah yadda.
Duk inda kuke a faɗin duniya, za mu ansa kiranku kuma za mu saurari saƙonku ta cikin WhatsApp. Insha Allah.
Ana sallama da Aliyu.
Aliyu, me yasa kake min haka? Me yasa?
Fatima.
Wasu sukan samu so a cikin sauƙi.
Na je gidan Umma ne, sai ta ce kana nan gidan yaya.
Wasu kuma a nasu ɓangaren abun ba haka yake ba.
Aliyu kuma?
Aliyu? Eh.
Da kana so, da baka so, ni da kai sai mun dawo soyayya.
Ya aka kika san ina nan gidan?
Sai ka ɗauka ka yi dace, da ka saki jiki kuma sai hawaye.
Saboda kai na kori mutane da yawa, saboda kai na kori duk wasu samari na.
Shine in ce bari in ƙara so mu gaisa, dama ina so za mu yi.
Duk da gidan sanda nake maka, amma kake kira na da wannan kalmar. Me yasa?
Ke ba gwara ma dabba ba? Don ko dabba ba za ta shiga mota ba na tuƙi.
Kuma ka sa a ranka cewa ni da kai sai mun zama ma'aurata. Ka shirya hakan a cikin kankanin lokaci.
Matsa min daga mota an wuce.
Ka fahimce ni dan
Allah. Ba zan fahimta ki, matsa min daga mota ko kuma in yi ciki da ke.
So Kaddara.
Mai Tawassuli Metal and Aluminium. Nan ne za ku samu ingantattun kayan spare part na Adaidaita Sahu. Kana daga bulo inji, fuskar mashin, kayan gearbox, ululu, cinya, taya, magneto da Adaidaita Sahu. Kai har ma da inji saboda 'yan kakara. Adireshin suna nan kan titin Hadejia Road, daidai tasha Mata Zalla. Kuma za ku iya tuntuɓar su a kan wannan namba 070 34 24 0476 ko kuma 080 69 46 2979. Mai Tawassuli.